بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddare mu da haɗuwa a cikin wannan makaranta tamu mai albarka, Jibril Magini Ulum wa Thaqafatul Islamiyya. Ba don komai ba sai don kulle musabaka wanda muka ɗauki tsawon sati ɗaya kenan muna yi. Yau Allah ya kaddara ga mun haɗu za mu kulle. Muna gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya nuna mana. Mun fara lafiya kuma Allah ya kaddare mu ya nuna mana yau ga ya za mu kulle, kuma muna fata Allah ya sa mu kulle lafiya. Yau muna 24 ko ga watan Sha'ban, shekara hijira annabi, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1434.
43.
Da 43, afwan.
Kamar koma baya da yawa.
Da 43. Wanda za mu fara da, kamin fara da Allah masu surutun nan su yi haƙuri, su yi haƙuri da Allah. Za mu fara da ajandar mu ta farko, ita ce buɗe taro da karatun Alƙur'ani. Ubangiji ta'ala yana cewa: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Za mu samu natsuwa idan an karanta. Sai dai waye ba zai samu wannan natsuwa ba? Wanda yake cewa ba mumini ba. Muna kyauta ma juna zato a nan ko? Allah ya sa dukkan muminai ne.
Amin.
Wanda zai buɗe mana wannan taro mai albarka da karatu shine Aminu Khalil.
Mike.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء، مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. صدق الله.
التكبير. Mun saurari karatun Alƙur'ani kenan daga bakin Amin Khalil, Allah ya saka mai da alkhairi. Mai karatu na gaba ɓangaren mata ita ce Salima Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ko baturan sun ƙare ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا.
التكبير، التكبير. Ajandar mu na biyu, jawabin maraba da manya-manyan baƙi masu albarka, wanda ɗan uwa Malam Salihu Suleiman Alwambawi zai gabatar mana su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta kulla wannan taron musabaka. Na roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana albarka a ciki. Za ku ga fuskokin da kuka sani da waɗanda ba ku sani ba. Zan so na fara miƙa saƙon godiya da amsa wannan gayyatar zuwa ga babanmu kuma malaminmu, Malam Umar Hassan, wanda kuka fi sani da Baba Waka. Duk da la'alla wasu ba san shi da wannan sunan ba. Da sauran malamanmu da bai yiwuwa in kira sunayensu ɗaya bayan ɗaya, dukkansu alaramomi ne, malamai ne, 'yan uwa ne da an san juna tun da an yi zaman mutunci kuma ana cikin yi. Kuma mutuncin ne ya sa har suka ansa wannan gayyata. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya saka musu da alkhairi, ya sa mana albarka a cikin wannan zama, ya ba mu ikon tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ajandar mu ta gaba ita ce takaitacciyar karatun Alkur'ani daga bakin manya-manyan alƙalan masu girma, wanda zan so na fara da Malam Bardizba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد. صدق الله العظيم.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai karatu na gaba shine Malam Ayub. Malam, bismillah. Malam mai tafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك آمن.
التكبير.
ولا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من ياتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. صدق الله العظيم.
Kafin malami da zai karatu na gaba, yana da kyau kusan ruwayoyin da aka yi karatu a halin yanzu. Ruwayan da na karanta ita ce 'yar gida yanzu, wacce ake kira Hafsin, ruwayat Hafsin an Asim. Malam shi kuma zai maku bayani akan ruwayan da ya karanta kafin malami na gaba insha Allah.
A fashin
Na yi karatu ne da ruwayat Warshin an Nafi'.
A takbir. Sai mai karatu na gaba, Malam Abbas Ahmad Liman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، فكبت وجوههم في النار، هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء، وأمرت أن أكون من المسلمين، وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
Takbir. Mai karatu na gaba kuma na ƙarshe, Malam Rayyan Shu'aib, amma bai samu zuwa ba, yana kan hanya insha Allah ta'ala. Muna maraba da zuwan babanmu Malam Shehu Abdullahi. Malam, barka da zuwa. Sai daga nan za mu cira ta zuwa ga ajandar mu ta gaba, shine kiran wasu shashi na ɗalibai waɗanda daga cikin waɗanda Allah ya ba nasara. Zan so na kira Umar Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة. صدق الله العظيم.
At-takbir. Kuma Shehu, Allah ya saka alkhairi. Mai karatu na gaba, Basiru Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. صدق الله العظيم.
At-takbir. Sai wadda ta mana karatu na gaba, Fatima Abubakar.
Lallai dai kan ga ta wuce da mu sai sa da nake abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله.
At-takbir. Fatima, Allah ya saka alkhairi. Sai mai karatu na gaba har a yau, Fatimatu Ahmad.
Ahmad, ba ki ba. Guda Fatima Ahmad, ba 'yan ajin wayannan ba, 'yan ajin wayannan. Suna ya zama ɗaya ko? Fatima Ahmad babba.
Zauna. Dogo dogo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مصندة كأنهم خشب مصندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
التكبير. Da Allah waɗanda za su yi karatu su ɗan nan da lura da lokaci, abubuwan suna da yawa kuma lokacin takaitacce ne. Mai karatu na gaba shine Abdullahi Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
Barakallahu. Sai mai karatu ta gaba ita ce Hafsat Khalil. Hafsat Khalil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق
Takbir. Sai mai karatu na gaba, ɓangaren izifi 10 kenan, Sufyan Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهما الكتاب المستبين.
التكبير. التكبير. Mai karatu na gaba, Zainab Abdulkarim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
التكبير. Sai hizbi 20. Mai karatu na farko, Abubakar Muhammad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور. صدق الله.
التكبير. Da Allah masu surutun nan su yi haƙuri. Mai karatu na biyu shine Ibrahim Umar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
At-takbir. Sai mai karatu na ƙarshe ita ce Mariya Ibrahim.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
A nan ne muka kawo ƙarshen karance-karance da ɗalibai waɗanda suka samu, ko kuma ce wani ɓangare daga cikin waɗanda suka samu nasara. Allah ya saka da alkhairi. Kurakurai kuma Allah ya ba da ikon gyarawa. Sai ajandar mu ta gaba ita ce bayanin alƙalai wanda Malam Badruzba Ashfa zai wakilce su. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Da farko muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamansa da tausayinsa da amincewarsa ya domin rufe wannan karatu da aka samu kusan kwanaki 4 ko 5 ana aiwatarwa a cikin wannan makaranta mai albarka. Yan uwa, mu ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gaskiya a madadina da Malam Ayuba da Malam Abbas da Malam Rayyan bai riga ya iso ba, amma kila yana kan hanya. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon kammala wannan karatu a jiya, kuma mun samu halartar manyan baƙi ga sunan tare da mu. Wannan ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Abu na biyu, ɗalibai da kuka yi karatu, gaskiya kun yi ƙoƙari. Don wasu ma wannan shi ne farko a wurinsu, wasu ma suna karatu suna kuka. Duka mun ga abubuwan da suka yi ta faruwa. A haka ne aka yi ta yi, kuma gaskiya alal haƙiƙa karatu ya yi kyau. Babban tunatar wanda zan muna a nan shine mu ƙara tsarkake niyyar mu yi karatun nan dan Allah. Duk wanda ya karatu ya zauna saman kujera ya karatu, kar ka ga ba a kira sunanka ba ka tashi kai ta gunaguni da sauransu. Wallahi kowa ya yi ƙoƙari, kowa ya yi ƙoƙari, kowa ya yi karatu. Illa kawai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa su wa'innan su ne aka kira cewa me su suka yi nasara a wannan karatu, amma gaskiya kowa ya yi me, ya yi ƙoƙari. Kuma muna fatan musabakan da za a ƙara yi zuwa gaba a ƙara samun wasu su ma su ƙara shigowa, don akwai wanda ba su yi karatun ba, rashin lafiya ko uzuri ko wani makamancin haka. Jagororin wannan makaranta irin su Malam Amin da sauran su Malam Salis da Malam Babangida ga yanan shugaba, Malam Abubakar ko? Gaskiya suna ƙoƙarin su a cikin wannan makaranta, babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibai ma kowa Allah ya saka mushi da alkhairi. Ɗaliban wannan makaranta, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya akwai wanda suka same mu suka ce su ma za su yi koyi da wannan makaranta. To kaga alkhairi ne. Dan haka insha Allah a nan zan takaita, ba tsawon lokaci zan yi ina bayani ba, saboda akwai sauran bayanan da su biyo a baya. Allah maɗaukakin sarki ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Yadda Allah ya haɗa fuskan muna, Allah ya ƙara haɗa fuskokin mu a cikin aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu je ajandar mu ta gaba. Ita ce raba kyaututtuka, wanda za mu faro kamar yadda muka sani an gudanar da musabaka ne a ɓangaren izbi 1, sai izbi 2, sai izbi 5, sannan izbi 10, sai izbi 20. Wanda za mu fara da 'yan izbi 1, wanda su za mu ayyana daga wanda ya samu na ɗaya har zuwa na bakwai. Za mu ayyana daga na ɗaya har zuwa na bakwai. Abin da ya sa za mu yi hakan shine lura da yadda suke ƙoƙari ƙwaran gaske. Duk wanda ya zauna ya kalli abin da suka yi, sun yi abin a yaba musu. Sannan kuma ga ɗimbin yawansu, suna da yawa ƙwaran gaske, wanda in za ka ma haɗa kusan duk wanda ya musabaka da yawansu, za su iya fin kuma kusan kowa yawa. Wannan abin alfahari ne ga duniyar musulunci. Alama ne wanda yake jiyar da mu cewa in Allah ya so baya za ta yi kyawu. Nan gaba shekara 2, 3, 4, 5 masu zuwa, yaran nan za su zama wani abu insha Allah ta'ala. Wanda za mu fara da wanda ya samu martaba ta bakwai shine Umar Ahmad Umar. Wanda zai ba shi kyauta shine Malam Shafi'u Sa'idu daga Riyadul Qur'an.
Ashe ba ɗauka ba.
Sai wanda ya samu na shida ko wanda ta samu, Asiya Abubakar. An yawan Asiya Abubakar. Sai na gaba, a shin ta Hafsa Muhammad. Mata sun samu nawa kenan? To bari mu gani. Hafsa Muhammad. Ya gama ne. Masha Allah. Sai na nawa mu je? Na huɗu.
Amma kai masu an san da su
Fahad Aliyu. Fahad Aliyu. Abdullahi Abubakar ko? Masha Allah.
Haba. Amma kun zo kuna ta bani baya.
An dawo daidai kenan ko? Sai na huɗu yin ba shi kaɗai ba ne. Na huɗu ba shi kaɗai ba ne, bracket ne. Na biyun shi shine Amin Khalil. Usman bin Kebbi ko?
Je ta can haka.
Masha Allah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai wanda zai bada kyauta na gaba shine Malam Nura S Power. Wai. Afwan, afwan, Malam Isa. Malam Isa S Power. Wanda ya samu na uku. Wanda ya samu na uku, Fatima Abubakar, wadda za a ce ko? Fatimatu Abubakar. Fatimatu Abubakar.
Mutum ɗaya bane shi ba.
Wannan ta yi ƙarfin kyamara.
Wannan shi zai nuna muku zancen da muke akan ƙoƙarinsu. Bracket ya yi yawa cikin karatunsu. Na uku shine Kabir Shehu. Yanzu ba labarin matan kenan, azuminsu an toshe shi ko? Sai wanda Allah ya ba na biyu shine Basiru Muhammad. Basir Muhammad. Sai gwarzon ajin zamu ce ko na shekaran gaba ɗaya shine Al-Imam Al-Kusari, Umar Shehu. Umar Shehu.
A ɗan juyo.
Allah ya sa albarka, Allah ya taimaka. Lallai waɗannan yara sun cancanci yabo ƙwaran gaske. Kyan shi duk wanda ya koma gida daga cikinsu, baban shi ya je inda ake ɗan yawa a yi mai kaza mai lafiya ko? Domin irin ƙoƙarin da ya yi. Sai za mu je ɓangare na biyu, shine ɓangaren 'yan izib 2. Wanda Allah ya ba na uku a cikinsu, su daga nan za mu tafi mutum uku ne kawai. Wanda Allah ya ba na uku daga cikinsu shine Abubakar Umar. Abubakar Umar. Wanda zai ba da kyauta shine amini na Malam Aliyu Muhammad. Malam Aliyu Muhammad. Sai wanda ko kuma wadda ta samu na daraja ta biyu ita ce Balkisu Musa. Balkisu Musa ba ta zo ba? To shi kenan. Sai wadda ta samu daraja na fari na ɗaya a cikin kazan shekara za mu ce wata ita ko? Ita ce Fatimatu Ahmad. Fatimatu Ahmad. To ke babanki kai ya so miki kaza, ya so miki zakara. A so mata zakara. Allah ya saka da alkhairi. Sai za mu je ɓangare na uku, shine izbi 5. Ɓangaren izbi 5. Wanda Allah ya ba na uku, wadda Allah ya ba na uku, ita ce Fatimatu Ummu Abiha Abdul Qadir. Wanda zai ba da wannan kyauta ɗin shine ɗan uwa kuma babban aboki wanda an riga an saba, wanda a bara su ne ma waɗanda suka gabatar mana da wannan aiki, Malam Awal daga Riyadul Quran. Sai wanda Allah ya ba na biyu a wannan ɓangare shine Abdullahi Shehu. Abdullahi Shehu.
Ka hoto da kyamarar shi.
Abdullahi Shehu. Sai gaskiya in izbi 5 akwai ƙura ko? Wanda Allah ya ba na ɗaya ita ce Hafsa Khalil. Ita ma kaza kenan. Maza nan kan kwan abin nan. Allah ya ji kanku.
Matan ke haihuwan mazan wa.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai wanda zai ba da 10 shine ɗan uwa Abu Suhaib Mubarak Usman.
Matan ke haihuwan mazan. In su ba su yi kyau ba, mazan ba su kyau.
Wanda Allah ya ba na uku a wannan ɓangare shine Usman Abubakar. Usman Abubakar, izbi 10.
Sai wadda Allah ya ba na biyu, Zainab Abdulkarim. Zainab Abdulkarim. Sai wanda Allah ya ba na ɗaya a wannan ɓangare shine Sufyan Yusuf. Sufyan Yusuf. Na nan taso ko? An rama ko?
A bai hito ba.
Sai za mu je ga ogannin a nan ko? Manyan gaba ɗaya, wato ɓangaren isbi 20. Wadda Allah ya ba na uku ita ce Mariya Ibrahim. Mariya Ibrahim. Sai wanda zai ba su kyauta shine ɗan uwa kuma babban amini, Malam Abdulsalam Abubakar Sahabi. Gwani ko? Gangara. Malam ya ce kanka. Sai biyu, wanda Allah ya ba na biyu shine Ibrahim Umar Bello. Ibrahim Umar Bello.
A to baka tsaya yin hoto ba mana, malam.
Sai gwarzon shekara ake cewa ko? Oga kwata-kwata shine Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan ajanda ɗin ta raba kyaututtuka. Da fatan wanda bai fito a yanzu ba zai iya ƙoƙari ko ya je ya shirya. Ya Allah ya kai mu wata shekara lafiya, muna cikin masu rayuwa a irin wannan lokaci an gwabza shi ma me a gan shi. Shi kuma wanda Allah ya ba yanzu nan to ya riƙe wuta in ya 20, in Allah ya kai mu wata shekara za mu isbi 40 insha Allah. Sai ya dage. Wanda ya isbi 20 sai ya dage nawa? 40. Haka kowa ya ta dagowa. Sannan in ka samu ka ci a wannan shekara yin, wani shekara dai da za a yi kaka yadda baka ci ba. Kaka yadda baka ci ba, kai kuma da baka ci ba yanzu, kai ƙoƙari ya game ka ci. In na ce ka ci, ina nihin wa an kira ka cikin sahun na ɗaya, na biyu, na uku ko? Amma mun yi bayani asalin ci tun ranar farawa. Allah ta'ala ya muna jagora. Wanda za mu cirata, za mu je ga ajandar mu ta gaba, shine takaitattun bayani daga manya-manyan bakinmu, wanda zan so in kira ɗan uwa ya kuma ƙara dawowa, Malam Abdulsalam Abubakar Sahabi, domin ya ba mu wasu 'yan shawarwari cikin minti 1 zuwa 1:30 insha Allah. Malam, bismillah. Kasantuwan su ulul amri ne a wannan ɓangare ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko dai muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ni'imarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan makaranta mai albarka, makaranta wanda ake gabatar da hadda Alƙur'ani mai girma.
Allah ya saka mu kowa da alkhairi. To, an ce yanzu in dan ce wani abu, to insha Allah dai ba za a rasa abin da za a ce ba insha Allah. Da farko dai, a gaskiya duk lokacin da na zo na riski irin wannan abu yana faruwa, wance na riski irin wannan makala yana faruwa, a gaskiya ina farin ciki sosai. A matsayina na nima ɗalibi ne na ilimi kuma ɗalibi na hadda Alƙur'ani mai girma. Saboda haka gaskiya ina farin ciki sosai. Na samu kwana 2 ina ziyarto wannan makaranta mai albarka lokacin da ake gabatar da musabaka na Alƙur'ani kenan, wanda na saurari karatun ɗalibai da dama sosai da kuma masu duba musu karatun. Duk da yake malamai masu duba musu karatun mafi yawa malamai na ne, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan kuma ɗalibai waɗanda suka yi karatu, gaskiya karatu ya yi kyau sosai, kuma Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma ya nuna muna wata rana a ce mun zo walima duka kun haddace Alƙur'ani mai girma. Dan abin da zan ce wanda zan ba ɗalibai shawara a nan shine, wanda malamai suna ba mu wannan shawara a kowane lokaci, ya kamata mu mai da hankali sosai a wurin hadda Alƙur'ani, domin a duniyar nan gaba ɗaya babu abin da ya kai Alƙur'ani. Mutum ba zai san da haka nan ba sai ya kai wani mataki, sai Allah ya taimake shi ya haddace Alƙur'ani mai girma. Although ma tun yanzu ga mutum ya fara haddace, ya fara nisa, zai fara fahimta wannan abu. To saboda haka ya kamata mu ƙara dagewa da haƙuri da juriya sosai don mu cimma wannan abu. Allah ya nuna mana mu haddace Alƙur'ani mai girma. Dole akwai challenges a cikin hadda sosai. Misali, zaka ga akwai waɗanda ya aka buɗe hadda, makarantar hadda, zaka samu da dama wasu sun shiga hadda Alƙur'ani, amma wani sai ga kwana 2 ya bari, saboda hadda Alƙur'ani abu ne wanda yake da san dauriya da naciya da haƙuri. Domin idan baka yi haƙuri ba, za ka ga kwana 2 sai ka bari, inda Allah bai taimake ka ba. Amma idan Allah ya taimake ka kuma ka nace da haƙuri, dole a yi haƙuri da juna kuma da malamai da ɗalibai, domin akwai saɓani da za a rinka samu yau da gobe. Idan baka yi haƙuri ba, kwana 2 kawai za ka ce ka bari. Saboda haka ya kamata mu dage sosai, sannan kuma a dage da muraja'a sosai. A wurin hadda Alƙur'ani muraja'a shine babban abu sosai. Yadda kake hadda, kana ganin kana hadda, to in dai baka muraja'a Alƙur'ani, baka muraja'a, ya kasance kana da tsari wanda kake muraja'a a kai. Idan baka yi wannan ba, to kana tula ma kanka aiki ne. Lokacin da za ka kai wani mataki na hadda, sai ka ga cewa me abin yana baka wahala. Amma in kai ma kanka tsari sosai a matsayinka na mahaddaci Alƙur'ani, ya kasance kana da timetable wanda zaka ma kanka, wanda zaka rinka muraja'a a koyaushe. Shi Qur'ani yana son abu ne wanda zaka maimaita shi koyaushe, ba wai ka ce sai ka samu lokaci ba, ko a ce aran ma zo a duba maka karatu sai ka ce baka da muraja'a. Kun ga wannan kuskure ne sosai, ya kamata mu gyara sosai. Sannan kuma a rinka haɗawa da addu'a. Addu'a ita ce babban abu. Dole sai ana addu'a a kullum. In kai sallah, ka roƙi Allah ya ƙara yassare maka, Allah ya ƙara buɗa maka ƙwaƙwalwanka sosai, Allah ya taimake ka, ya nuna maka ka haddace Alƙur'ani. Sannan a sa ikhlasi a ciki. Dole dole a rinka yi don Allah. Kada ka yi hadda Alƙur'ani don a ce maka kai alarama ko gwani ko makamancin haka. Ka yi don Allah. Duk girman da kake ganin ka kai, to ba wannan kaka sa kanka girman kai ba shi ne ba. Kun gane ko? Saboda haka Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a ranar alkiyama, Allah ya sa ta dalilin shi mu shiga aljanna. Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ji zance na gaskiya ko daga bakin masu ita, wanda Malam Abdulsalam hakika abun koyi ne ga dukkan wani ɗalibi wanda ya kama tafarkin hadda Alƙur'ani. Waɗanda suka san shi hakikanin sani su za su tabbatar da wannan kamar yadda mu muka san shi. Allah ya saka mashi alkhairi. Sai mai bayani na gaba shine babanmu Malam Shehu Abdullah, Wanda a kullum in muna gabatar da wasu ababe muke muna ganin ire-iren fuskokinsu, muna jin daɗi ƙwarar gaske. Abun alfahari ne mu ɗiyan iya muna gabatar da abu ne, sai iyaye kuma sai su zo su sharrafa mana abun. Allah ya saka masu da alkhairi, ya ƙara mana ire-iren su a cikin wannan addini namu musulunci. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأنزل له القرآن وجعله موعظة وشفاء وهدى ورحمة لذوي الإيمان لا ريب فيه ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على أكمل على خير الخلائق من الإنس والجان الذي نور القلب والقبور نوره ورحمة للعالمين ظهوره، وعلى آله وأصحابه الذين حفظوا القرآن وحافظوا عليه وجودوه ونوروه وعملوا ما فيه من الأحكام ودونوه حتى وصل إلينا، رضي الله تعالى عنهم ورضوا عنه. أما بعد، أحييكم بتحية مباركة، تحية من عند الله، تحية أهل الجنة، هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bayan gaisuwa ta addinin musulunci, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake raya mu kuma ya ba mu iko da lafiya na halatta wannan wuri na musabakan alkur'ani. To saboda ƙarancin lokaci, ina so in magana akan abubuwa guda biyu a taƙaice. Na farko, waɗannan ɗalibai da suka zauna a wannan musabaka gaba ɗayansu, muna fatan alkhairi a gare su, Allah saka masu da alkhairi. Kamar yadda malam ya bayani, da wanda ya zo na ɗaya, da wanda ma ya zo ya ji an ambaci sunan shi, da ma wanda aka ambata ba, duk gaba ɗayansu ana son a sa ikhlasi a cikin zuciya. Babu wanda ya fi wani. Kanka ce ka ci na ɗaya ka ce ka fi kowa, ba wanda ya fi wani sai wanda ya fi tsoron Allah. Na biyu, kada wa'annan masu musabaka su ga laihin alkalai. Alkalancin musabaka wallahi abu ne mai wahala, don mun yi mun gani. A lokacin da aka ba Alhaji Buhari coordinator na Neja, ni na wakilci kujerar shi. Kowa ya sani, ko kuma mafi yawa kilan ba su sani ba. Mun yi alkalancin wannan a gidan sarki da kuma can gida masallaci ɗin nan kusan shekara kusan 3 ko 4 ina alkalanci akan haka. To so da yawa za ga mutum ya yi ƙira'a, ya yi ƙira'a, ana ganin kamar cewa shine zai zo na ɗaya, amma su alkalai akwai dokoki da suke bi na idan mutum ya saba wannan dokokin ko kuma ya keta, sai ga an rage mashi maki. To a duk lokacin da aka zo aka yi totally, sai ga cewa ai bai kai ba, sai a yi ta mamaki, wani waye karatu, wani ya karatu. To su alkalan na akwai abin da suke lura a kansa. To saboda haka kada a zargi alkalai, sun yi ƙoƙari iyakan yin su, iyakan abin da su ya rage kawai su ban ma Allah ikonsa. Ina ta an fahimta. Na biyu kuma, masu wannan musabaka da su ji tsoron Allah, su sa ikhlasi a cikin zuciyarsu kamar yadda malam ya yi bayani. Idan babu ikhlasi a cikin wannan karatu ɗin, karatun mutum ba zai je ko ina ba. Saboda me? Akwai hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da nake so in ƙara jawo hankalin masu musabaka. In za ka yi, ka yi don Allah. Kakka ce ka yi don ka yi musabaka a baka kyauta. In ka ce haka na, to baka da lada a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce muna: "Law ju'ila alqur'anu fi ihabi summa ulqiya fi an-nari mahtaraqa." Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da za a sanya alqur'ani a cikin fata, sannan a jefa ta, a jefa wannan alqur'ani a cikin wuta, wannan alqur'ani ba za ta koyi ba. So sai malamai suka yi bayani menene Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi haka. Aka ce abin da ake nufi a nan shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ya nuna mu'ujizan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kafirai, ko da an ɗauki alkur'ani an je an sa shi a cikin wata, a jefa shi a cikin wuta, alkur'ani ba zai ƙone ba, domin a tabbatar da cewa lalle wannan alkur'ani a wajen Allah yake. Ina ta mun fahimta. Na biyu kuma, wani malamai suka ce a mutumin da ya haddace alkur'ani a cikin jikinsa, ya yi aiki da alkur'ani a nan duniya, a ranar alkiyama Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin wuta ba za ta taɓa naman jikinsa ba, amma da sharaɗin in yayi don Allah. Shi yasa ya ce: "Law ju'ila alqur'anu fi ihabi summa ulqiya fi nari mahtaraqa." Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran ka baitil kharib. Duk jikin da ya kasance babu alqur'ani tattare da shi, wallahi kamar gini ne rushe shi, wanda ginin nan ba shi da amfani, gini ne gashi na rushe, banda barayi da kyankyasai da kunamai da me da mugun abubuwa suke shiga a ciki kawai su daɗe. To haka na duk mutumin da ya kasance babu alkur'ani a cikin jikin shi, ma'ana a cikin zuciyarsa, shedan zai zo ya zauna a cikin jikinsa ya riƙa sanya masa wasu abubuwa na ɓatanci: je kai shaye-shaye, je kai kisa, je kai sare-sare, je kai wasu abubuwa. Saboda me? Saboda babu alkur'ani a cikin jikinsa. To saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dage a wajen karatun alkur'ani, kuma in za mu yi, mu yi don Allah. Allah shi mana jagora baki da wanda suka shirya wannan al'amarin, tun daga Malam Aminu, ga Malam Salisu nan, ga Malam Abubakar nan, da sauran wanda suka taimaka musu a wajen ayyukansu. Allah saka da alkhairi. Kurakuran da aka samu kuma Allah shi yafi mana baki da. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. At-takbir. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai ajandar mu ta gaba ita ce raba kyaututtuka ga manya-manyan alƙalan masu daraja, wanda zai raba wannan kyauta ɗin shine babanmu Malam Umar Hassan Baba Wakar, wanda mutum na farko shine Malam Rayyan Shu'aib, wanda Mubarak Isa Sa'id zai wakilce shi, Malam Mai Danja. Sai mai karɓar kyauta na gaba shine Malam Balkis Ba Ashba. Eh, Malam Mai ja ko? Sai na gaba shine Malam Ayyub, Malam mai tajwidi ko? Sai na gaba Malam Abbas Ahmad, Malam mai lokaci. Malam, kana lokaci aka ce. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai ajandar mu ta gaba kuma kusan ta ƙarshe ita ce jawabin godiya daga ɗan uwa Abu Abdullah Aminu Suleiman ko? Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda a cikin rufin asirinsa da taimakonsa da agajinsa ya nuna mana wannan lokaci. Kamar yadda muka sani, komi yana gudana ne bisa yarda ta Ubangiji. A yau ina ganin Lahadi, muna da kwana 7 cif kenan da fara wannan zama ɗin. A cikin ni'iman da ya mana, mun ga ranar farko, gashi muna ganin ranar ƙarshe ba tare da matsala ko da ta sakan 5. Wannan ni'ima ce mai girma wacce ya kamata a ce mun miƙa ainihin godiyarmu zuwa gare shi. Duk da yake kamar yadda yake cewa, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ko da za mu tsaya mu ƙididdige ni'imomin da yake mana shi Ubangiji, ba za mu iya ƙirga su ba. Amma sai dai a jimillance, a dunkule, wanda muka roƙa da wanda ba mu roƙa ba, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, muna haɗa su gaba ɗaya muna gode mashi. A ƙarƙashin kuma wannan godiya, kamar yadda kuma ya ce, la in shakartum la azidannakum. To Allah, mun gode da wanda muka sani da wanda ba sani ba. Allah, muna roƙonka daga cikin falalanka da ni'imarka, Allah ya ƙara mana. Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan wannan aiki. Abu na gaba shine muna ƙara miƙa godiya ga wato manya-manyan alƙalanmu. Wayannan mutane ne wayanda yake suka tsayu, dole mu gode masu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la yashkurullah man la yashkurun nas, ko Duk wanda bai gode ma mutane, to lallai zai yi wuya ka same shi yana da gode ma Allah akan abin da ya mishi. Wayannan mutane sun tsayu, asali mafi akasari dai tare muke da su, muna gwagwarmaya akan wayannan yaran ko da yaushe anan. Suna da ranakun da suke zuwa ne ba kullum ba, amma a karin fari da muka fara wannan zama din, Allah ya taimake mu ya riƙe mana su da taimakon shi. Kullum muna nan tare da su tun daga lokacin da za a fara har lokacin da za mu tashi. Sai dai kila a samu latti na bisa kuma wasu lalurorin rayuwa don mun sani. Wannan muna ainihin ƙara godiya a gare su. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya kyautata musu kamar yadda suka kyautata mana duniya da lahira. Abu na gaba, muna ƙara ainihin kuma miƙa godiya wato ga babban ɗan midiya wannan karan ba. Dukkan abin da ya taso mana wanda ya shafi kayan midiya, wanda yake tafiyan namu idan za mu lura a yanzu ne muke farfadowa da ita muke tashi. So wayannan abubuwan har yanzu Allah bai mana ikon da za mu mallake su ba. To baya ƙasa a gwiwa a duk lokacin da muka buƙaci wani abu a gurin shi, na kaya ne ko na zatin shi ne shi kan shi, gaskiya yana iya ƙoƙari. Shi ma muna ƙara miƙa godiya. Allah ya ƙara fasaha akan wannan harka din, Allah kuma ya ƙara ma rayuwa albarka. Tashar su wato da take a yanar gizo a YouTube da suke saka ire-iren waɗannan abubuwa din, muna fata, muna roƙon Allah ya ɗaukaka darajarta. Ko da yaushe idan mun yi irin wannan zama din, nakan tallata musu ita. Don Allah dukkan wanda yake harkar media, musamman yana bibiyan YouTube, don Allah mu je mu taimaka mu musu subscribing wannan channel din. Duk wanda ya san wannan harka din, duk wanda ya san wannan harka din, da haka ne ake samun ci gaba. Mu ba mu da kuɗin da za mu ɗauka mu bashi, amma da za mu haɗu yanzu misali duk wannan taron namu mu je kowa ya musu subscribing, shi ya san me ake cewa abin zai samu ci gaba insha Allah. Kuma akalla ko da babu wani tallafi a zahiri, a wannan subscribing da ake yi da kuma ɗan kallon da zaka je ka yi na sakan 3 sakan 5 haka, in Allah ya da duk wata akwai abin da za su samu su kuma ƙara bunƙasa wannan tafiya ta su. Wannan shi ne kawai tafiya taimako da nike roƙa musu, wanda na manta sunan tashar menene malam?
Almubin KNT TV.
Almubin KNT TV ko? Yawwa, don Allah duk mai harkar midiya, don Allah ya dan je ya duba ta yi mana subscribing ɗin. Allah ya taimake mu. Abu na gaba har yanzu, muna ƙara miƙa godiya ga wato manya-manyan bakinmu. Su ma dole ne mu ƙara godiya a gare su, musamman akwai waɗanda yake kamar yadda na ce baki, akwai kuma waɗanda yake ba bakin ba ne ba. Suna iya ƙoƙarinsu wurin ganin sun ziyarto mu su ga me muke yi a nan gurin. Wani lokacin ma kai idan ayyuka sun mana yawa na karɓan karatu, akwai wanda yake muke sawa su taimaka mana su ji mana karatun daga wasu daga cikin ɗalibai nan. So wannan shi ma abin ayaba ne. Alhamdulillahi da Allah ya sa muke da jama'a haka. Akwai wanda yake wallahi gayyan yake ma a zo gurin shi din ba a zuwa. Mu ko ban ma yi gayyan ba, amma zuwa ake yi. Wannan ni'ima ce daga Allah, ka wayi gari ana yi da kai. Jama'a rahama ne kamar yadda Bahaushe yake cewa. To muna godiya a gare ku duka, Allah ya saka da alkhairi. Musamman akwai irin su Malam Mubarak ga yaran kamar yadda na ce daga ciki akwai waɗanda suke jima, suke sauraron ma waɗannan ɗaliban namu karatu. Yana ziyartar mu sosai, yakan ba mu lokaci musamman lokacin muraja. Ga Malam Awal, idan ba zan manta ba, musabaka ta farko da muka gabatar kamar shekara 2 da suka wuce, yana ɗaya daga cikin waɗannan alƙalai ɗin. So na san wani abu ne kila ya gito wanda yake Allah ne bai kaddara da cewa za a yi hakan da shi ba. Wanda yake insha Allah don haka ta zagayo Allah da za mu ci gaba da sanar da shi. Domin Bahaushe yake cewa da tsohuwar zuma ake magani ko? Yawwa, to tunda da su aka kafa abun, insha Allah ko mu ba za mu ainihin tunkuɗe su ba. Muna fata Allah ya saka musu alkhairi. Abu na gaba kuma muna ƙara jaddada godiya tun daga ɗalibai ɗin. Duk wannan ci gaba da muka samu, inda ba ku ba mu haɗin kai ba, ba ma tsammanin da cewa za mu samu wannan ci gaba ɗin. Aƙalla in aka zo aka zauna nan, ko da mutum biyar muka samu suka dame mu da surutu, duk da yake zan iya bata musu rai, to amma zai iya yiwuwa kuma kila sai dai tare ya watse daga nan ko, to amma sai Allah ya natsar mana da su. Muna godiya gare ku kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Manufofin da kuke da shi na ƙoƙarin son haddace Alƙur'ani, Allah ya cika muku burin ku kafin ku bar duniya. Ba za mu yi tuya mu manta da albasa ba. Iyayenku su ne silan wannan abu. Inda ba su tsayu ba, da ba za ku zo ba, ko kun zo ɗin ba za ku mai da hankali ba.
Na lura akwai daga cikin iyaye, na ga kusa ku waɗanda yake sun samu halarta, akwai kuma waɗanda yake yayyi ne su ma gaba ɗaya sun zo. Muna godiya a gare ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda muke so da ku shine ku ƙara ƙaimi da Allah. Wannan ƴaƴan naku, kamar yadda muke cewa duniya da lahira ba ku da jari wanda yake kamar su. Babban jari kuma da za ku tsaya ku ba su shine ku tsaye ku ga cewa sun samu addini, su yi karatun Alƙur'ani. Duniyan nan babu wani abu da za ka riƙa wanda yake daraja ne a gare ka da ɗaukaka, wallahi kamar Alƙur'ani. Mun gane ko? Wanda yake shi ne kawai za ka riƙa, duk wani abu da ka riƙa saɓanin Alƙur'ani, wallahi ka kama shi ne. Da ku taimake su su cimma manufar da mafi akasari ina ba da haƙuri akan cewa da zan yi, ni'imar da kuka ɗora su a kai suke ƙoƙarin samu, ku ba ku same su ba. Kar a zo a yi biyu babu, su ba samu ba, ku ba ku samu ba. Muna da yaƙinin kuna iya ƙoƙarin ku, kuna ba mu haɗin kai duk lokacin da muka buƙace ku, kuna ainihin amsa kira mu. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka darajar ku duniya da lahira, da ku da 'ya'yanku da mu da muke iya wannan ƙoƙarin namu. Allah ya sa Ƙur'ani ya zama dalilin tsirar mu duniya da lahira. Allah ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Da ƙarshe muna ainihin miƙa godiya ta gaba ɗaya. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya. Wannan ainihin taro namu babu abin da za mu ce kamar yadda faɗi da farko, wallahi sai dai gode ma Allah ya mana dukkan abin da yake kai, ba ma wannan taron ba, duk abin da za mu sa makarantar nan, wallahi Allah baya bar mu da dabaran mu. Abin yana zuwa mana fiye da yadda muke tsammani. Mun yi daura kwanaki a nan, wani ɗan uwa da ya zo daga jihar Kebbi, Malam Aminu ko yawa, mun ga abin yadda ya kasance. Insha Allah wayannan abubuwan za su ci gaba da tafiya. Abin da ma nake tunani, yadda muka mun dan samu wannan ci gaban, gaskiya ganin ƙoƙarin da ɗaliban nan suka yi, a tunanina kamar mu sa musabakan nan sai shekara shekara kamar bai yi ba. Duk da yake insha Allah za mu samu zama mu duba abin da zai iya yiwuwa. Duk da yake mun tsara kowane time zai kasance muna da wani abu da zai gabata. To kila idan mun zauna mun saisaita abin yayi daidai, kila mu mai da term guda biyu ya kasance musabaka ake yi. Mun gane ko? Yawwa, amma hakan ba zai ci gaba da tafiya ba kamar yadda ce sai kun ci gaba da ainihin ba da wannan haɗin kan da kuka ba da. Allah ya mana jagora ya kuma taimake mu ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya kasance abin ceton mu a ranar tashin alkiyama. Da wannan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.